'Yar shugaba, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai wayar Basma ce ta ɗauki ƙara. Da sauri ta ɗauka ta kara a kunne. Ta ce, "My Shirem." Sai ta shagwaɓa fuska ta fara shagwaɓa. Shagwaɓa, bayan ka san ina missing ɗinka, shine duk yau baka kira ni ba, ka manta da ni. Ta ɓangaren Shirem kuwa, ya shiga lallashinta. Aryan zuciyarsa ne ke dukan uku uku, hankalinsa ya tashi, amma sai ya dake, ya ci gaba da cin shawarma. Amma abin mamaki, kamar yana cin magani, sam baya jin daɗinsa. Sunkuyar da kai yayi ƙasa, zuciyarsa na yi masa zugi, numfashinsa yana fita da ƙarfi. Dakiya kawai yayi. Basma sun ɗauki tsawon minti 15 suna wayar. Daga bisani suka yi bankwana, ta kashe wayar. Ta kalli Yaya Aryan ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri, na ɗauki waya ban nemi izini ba." Ɗagowa yayi, idonsa ya kaɗa ya ɗan yi ja, sai ya yi mata murmushin yaƙe. Ya ce, "Kar ki damu, ba komai." Murmushi ta mayar masa, ta miƙa hannu ta ɗauko sauran shawarman da ya rage, ta soma ci ko a jikinta. Sam bata lura da sauyawan yanayinsa ba. Sai da ta gama ta ce, "Yaya Aryan." Ya ɗago ya kalle ta. Ta ce, "Bari mu yi selfie mana." Murmushin gefen baki yayi ya ce, "Ni bana hoto." Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Ni dai don Allah mu yi." Bata jira mai zai ce ba, ta miƙe ta zo bayansa ta tsaya, shi kuma yana zaune. Ai ko ta kashe musu hoto har uku. Sai dai fuskarsa ba yabo ba fallasa. Gaba ɗaya zuciyarsa a takure yake. Ta ce, "Ga ka kuwa yanda muka yi kyau ɗin nan." Ta nuna masa. Ya kalla, shi ma kanshi hoton ya masa kyau. Ya ce, "Ya yi kyau." Ta ce, "Yaya, mu je gida, yamma ya yi sosai." Bayan sun kama hanya, ta ciro hulansa ta bashi ta ce, "Yaya Aryan, gobe in Allah ya kai mu zan zo mu ƙara fita." Murmushi yayi ya ce, "Allah ya kai mu." Haka ta sanya wani waƙa na soyayya, sai bin waƙar take yi. Shi ko kwantawa yayi a bayansa yana sauraron waƙar da muryarta. Gaba ɗaya ya shiga wani duniya wanda shi kansa bai san wane irin duniya ya lula ba. Ta sauke shi suka yi sallama, kanan ya wuce cike da damuwa a zuciyarsa. Ita ma ta wuce cike da farin ciki a zuciyarta marar misaltuwa. Da daddare misalin ƙarfe 10:30, Basma ta kira Yaya Aryan. Yana kallon kiran ya ƙi ɗauka. Ta kira shi ya kai sau 10, amma ya ƙi ɗagawa. Haka nan ya ji ba zai ɗauka ba, domin shaƙuwar da zuciyarsa yake da Basma ya fara bashi tsoro. Kuma ga dukkan alamu ya soma shiga wani hurumi da ba nashi ba. Dole ya ɗauki matakan kaucewa damuwa. Basma kuka ta shiga yi, hawaye, wannan na bin wannan. Iyaka damuwa ta shiga, da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Haka ma ta ɓangaren Yaya Aryan. Ƙarshe ma tashi yayi ya gabatar da sallar nafila, yayi addu'a akan Allah ya kare masa zuciyarsa da irin abin da ya soma raya masa game da Basma. Washe gari Basma da ciwon kai ta tashi, ta samu ta karya ta sha magani, sannan ta koma bacci. Ta wurin Yaya Aryan kuwa ya samu sassauci game da abin da yake ji. Ya shirya ya tafi kasuwa kamar yadda ya saba kullum, amma a ƙasan zuciyarsa yana tuna masa hiran Basma da Shirem, sai damuwa ya ziyarce shi. Da misalin ƙarfe 5 ya dawo daga kasuwa, da sauri ya yi wanka ya shirya ya fita. Unguwar ya bari gaba ɗaya saboda baya so su haɗu da Basma. Ta ɓangaren ta kuwa, ta zo ta yi fakin inda suka haɗu jiya, ta yi ta kiran wayan ba a ɗauka, kuma ta jira shi bai zo ba har kusan ƙarfe 6 na yamma. Abin da bata sani ba, Aryan yana hangen motarta ya ɓoye a wani shagon aski. Haka nan ya ji tausayinsa kamar ya fito, sai kawai ya basar. Haka ta haƙura, zuciyarta na mata zafi, ta tuƙa motar a hankali, idon tana zub da hawaye. Ta shiga damuwa na rashin zuwan Yaya Aryan. A haka ta isa gida kamar marar lafiya. Shi ma Aryan cikin damuwa ya wuce gida bayan tafiyarta. Ko da Umma ta gan shi ta tambaye shi ko lafiya, ya ce mata kansa ke ciwo, sai ta yi masa sannu. Yau da wuri ya dawo gida ya kwanta. Yau ma ya ƙi ɗaukar wayarta. A haka kowanne ya kwana cikin damuwa. Washe gari Monday, Basma da sassafe ta fito ta zo gidan su Dija. Ta samu Dija ta shirya, suka gaisa da Umma. Aryan yana ɗaki yana jin su, amma ya ƙi fitowa. Dauriya Basma ta yi ta ƙi tambayar ko yana nan. Suka yi wa Umma sallama suka wuce university da ke cikin Abuja. Da yake an san da zuwansu, ba su sha wani wahala ba wajen yin registration ɗin, kuma dama president ya sa hannu. Dija an ɗauke ta ba tare da zana wani exam ba. Ta samu medicine ɓangaren mata. Zuwa ƙarfe 2 sun gama komai, sai suka kama hanyar gida. Ɓangaren Yaya Aryan, ya tafi kamfanin su Basma Ya haɗu da Yaya Naufal kamar yadda Yaya Ahmad ya gaya ma Naufal ɗin. Yaya Naufal ya yi masa interview. Ga mamakinsa, duka Yaya Aryan ya amsa masa. Ga shi dai ba digiri gare sa ba, amma ya amsa masa duk tambayoyinsa. Ya duba takardunsa sosai. Cikin ƙasaita da mulki ya ce, "Sunana Naufal. A yanda na gwada ka kuma na duba takardunka, gaskiya komai yayi yanda muke so. Mun ɗauke ka aiki. Sannan bayan kamar watanni za mu tura ka ka ƙaro karatu ka yi digiri da masters. Ga wannan kuɗin kuma ka samu ka siya kaya na zuwa ofis. Dole ne ka riƙa shiga mai kyau domin za ka riƙa ganawa da manyan mutane. Ofis ɗinka shine na ɓangaren kwamfuta. Kai ne mai shigar da komai in an fitar da kaya ko an shigo da su. Da fatan ka fahimta." Yaya Aryan cike da farin ciki ya ce, "Na fahimta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Duk wannan bayanin cikin harshen Turanci suke magana. Kanan Yaya Naufal ya raka shi ƙaton ofis ɗinsa mai ɗauke da kujeru na alfarma da ƙaton tebur, ga AC, ga fridge, kai har toilet akwai a ciki. Komai dai normal. Yaya Naufal ya gama nuna masa komai ya fice. Yaya Aryan ya zauna akan kujerun tebur ɗin, ya juya yana kallon kuɗin da aka zuba ma ofis ɗin. Sai hawaye ya soma zarya a kuncinsa. Farin ciki da begen son ganin Basma ne ya bijiro masa. Ba don Allah ya sa sanadinta ba, da ba zai tsinci kansa a irin wannan wurin ba. Suna isa, Basma ta faɗa ɗakin Yaya Aryan ta kwanta bisa katifansa. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Dija ce ta shigo ta ga tana bacci. Ta so tashinta ta koma ɗakin su. Umma sai ta ƙyale ta, ta ci gaba da barcinta. Ta koma wurin Umma ta ce, "Umma, Basma fa barci take yi. Da zan tashe ta ta koma ɗakin mu sai na barta." Umma ta ce, "Ƙyale ta ta kwanta, ta gaji ne. Kin san yaran masu kuɗi ba su saba da wahala ba. Kuma ma ai ɗakin Aryan ya fi namu gyaruwa, za ta fi jin daɗin barci a can." Khadija ta ce, "Haka ne kuma." Sai suka ci gaba da aikinsu na girki. Umma na rangaɗa musu tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya wanda ya ji nama. Da misalin ƙarfe 3:30, Yaya Aryan ya dawo gida daga kamfanin su Basma. Ya zauna bisa tabarma a tsakar gida, ya gaisa da Umma. Kanan ya ce, "Khadija, kun gama registration ɗin?" Ta ce, "Eh yaya, mun gama komai. Monday mai zuwa zan fara zuwa ɗaukar lecture." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." Duk suka amsa da amin. Umma ta ce, "Ya kuka yi ne a wurin da ka je?" Murmushi yayi ya ce, "Umma, komai alhamdulillah. An man interview kuma na ci. Musamman suka bani ofis nawa ni kaɗai. Ni ne zan dinga shigar da komai na kamfani." Kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya ce, "Wannan kuɗin 200,000 ne. Sun bani ne na siyan kayan sawa na zuwa ofis saboda zan dinga ganawa da mutane." Baki buɗe ta ce, "Ikon Allah, wannan abu haka? Gaskiya ba abin da za mu ce wa Basma da yayanta sai Allah ya saka musu da gidan aljanna." Duk suka amsa da amin. Yaya Aryan ya ce, "Gobe insha Allah zan fara zuwa aiki. Albashi na kuma 200,000 duk wata." Ai Umma sai kabbara, ta yi wa Annabi salati, hawayen farin ciki ta soma fiddawa. Dija ta ce, "Umma, ba kuka zaki yi ba, waraka Allah ya kawo mana, don haka sai mu gode masa." Nan ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Ai sai ya ci karo da Basma ta yi ɗaiɗai bisa gadonsa, gashin kanta ya baje a bayanta, da gani barcin gajiya take yi. Murmushi kawai ya yi, ya ce a ransa, "Basma rigima, wato bata da wurin bacci sai ɗakina." Wasu kaya ya ɗauka ya fito ya shiga bayi. Basma da tun shigowarsa ta farka ta bi bayansa da kallo tana murmushi. Bayan ya fito daga wankan ya wuce ɗakin Umma ya sauya kaya. Masallaci ya wuce don yin sallar la'asar. Su ma su Umma suka gabatar da nasu sallah. Basma ta fito ta yi alwala ta shiga ɗakin Umma ta yi sallah. A nan Dija ta kawo musu tuwo suka fara ci tare. Bayan sun gama ta shirya zuwa gida ta yi wa su Umma sallama ta fito. Dija ta raka ta mota ta wuce. Tafiya take a hankali, zuciyarta cike da son ganin Yaya Aryan. Aiko tana yin kwana ta hange sa tsaye inda ta ɗauke shi ran nan. Farin ciki ta ji a zuciyarta. Kanan ta ɗaura fuska tamkar ba ita ba. Ta ƙarasa ta yi fakin mota. Ba tare da ta ce masa uffam ba, ya buɗe motan ya shiga. Yana shiga ta tada motar suka wuce, ba wanda ya ce wani abu. Kowanne da abin da zuciyarsa ke saƙa masa. Yaya Aryan ya katse shirin ya ce, "Basma." Juyowa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sai hawaye ya fara zuba a idonta. Ta ci gaba da kukanta tana tuƙinta. Wani wajen shaƙatawa ta kai su, ba wancan na farko ba. Sun samu ƙasan wata bishiya suka zauna kan kujera. Ga tebul a tsakiya. An kawo musu drinks ne da ruwa. Basma ko kallon Yaya Aryan bata yi ba.
Kuma ta ƙi magana. Jikin Yaya Aryan yayi sanyi, sai ya kwantar da murya ya ce, "Basma, fushi kike da ni?" Kallo ɗaya ta mishi a taƙaice ta kau da kai gefe. Murmushi yayi ya ce, "Haba ƙanwata, ki daina fushi da ni mana, bana son ganin ɓacin ranki. Burina in sa ki farin ciki har ƙarshen rayuwana." Ɗagowa ta yi suka haɗa ido, idanunta fal da hawaye, suna dab da zubowa. Da sauri Yaya Aryan ya tare hannunsa a fuskanta, domin hawayen ya sauka bisa tafin hannunsa. Cikin wani irin murya wanda shi kansa bai san yana da ita ba, mai daɗi da zaƙi ya ce, "Basma, kar ki min asaran hawayenki ya kai ga zuba a ƙasa ba tare da na share su ba. Ki yafe ma yayanki, ba zai sake ɓata miki rai ba." Murmushi ta yi na jin daɗi, sai ta rintsa idanunta, hawayen suka sauka bisa hannunsa. Yaya Aryan ya koma ya zauna, suna kallon juna, ya ɗaga hannunsa zuwa bakinsa, ya lashe ɗigon hawayen, ya shanye. Basma sai ta tafa masa raf raf raf, cike da farin ciki ta ce, "Wow, Yaya Aryan, yau kawai na tabbatar da cewa ka ɗauke ni jinin jikinka kuma 'yar uwarka." Murmushi yayi ya ce, "Ke ce baki sani ba, amma tun ranar da kika bani haƙuri na ɗauke ki a haka. Kawai dai na ɗan nuna miki ni ɗin namiji ne." Hararansa ta yi na wasa ta ce, "Oho, dama shi yasa kake basar da ni domin ka ga raunina ko? Amma ba komai tunda ka fahimci yadda na ɗauke ka." Dariya yayi ya ce, "Sosai na sani, Basma kin zama haske a rayuwana da ahalina. Sanadinki Umma da Dija na da ni kaina muna farin ciki. Kin mana abin da ban san da me zan biya ki ba, face Allah ya baki miji nagari ya kuma baki aljanna." Murmushi ta yi na jin daɗin abin da ya ce har cikin ranta. Abu ɗaya ne ta ji ya mata wani iri lokacin da ta tuno da Yaya Shirem. Tambayar kanta ta shiga yi, yanzu in na yi aure shikenan Yaya Shirem ya raba ni da Yaya Aryan kenan? Nan da nan ta ji zuciyarta ya mata wani iri, ganin ta lula duniyar tunani. Sai Yaya Aryan ya matso da fuskarsa ya hura mata iskar bakinsa. Nan take ta dawo hayyacinsa, sai duk suka zuba wa juna ido, suna baiwa junansu wasu saƙonni cikin ƙwayar idonsu, suna karantar wa junansu sirrin zuciyoyinsu. Sun ɗauki tsawon minti 5 kanan Yaya Aryan ya kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta sunna kai ƙasa, alaman jin kunya. A gaskiya duk wanda ya gansu a wannan yanayi, babu abin da mutum zai ce illa Aryan da Basma masoya ne. Yaya Aryan ya ɗauko kujeransa ya dawo kusa da ita, da muryarsa mai daɗi ya ce, "Ƙanwata, me yasa ba kya jin kunyan kallon ƙwalon idona? Ke ce mace ta farko da take iya kallon idona har ta karanta wasu sirri da ke ciki, domin ido na ɗaya daga ciki abin da ke wa mutane ƙwarjini." Murmushi ta yi kawai bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, "Amma na fahimci idanunmu sun fara sanin sirrin da ke cikin juna. Ke ma haka idonki yake kamar nawa." Basma sunkuyar da kai ƙasa ta yi. Bata taɓa jin nauyi ko kunyar wani namiji ba sai akan Yaya Aryan. Wasa take da yatsun hannunta, ta kasa motsi mai ƙarfi. Gaba ɗaya tana jin ta a cikin sabon yanayi da bata taɓa ji ba game da wani ɗa namiji sai akan Yaya Aryan. A yanzu kunya da ƙwarjininsa ke tasiri a jikinsa. Yaya Aryan ya kira sunanta ya ce, "Basma, kin yi shiru, ko yau ba kya jin tsokana ne? Magana da kuma faɗa." Murmushi ta yi ta ce, "Ai kai ne kake magana, tun ɗazu kake wasu bayanai da ban fahimce su ba." Murmushi yayi ya ce, "Kina so ki san su?" Ta ce, "Eh, ina so." Ya ce, "To ɗago fuskanki ki kalle ni, za ki fahimci abin da nake nufi cikin idona." Ta ɗauki minti 1 kafin ta ɗago fuskarta. Suka haɗa ido, kowanne fuskarsa da murmushi. Saƙonni suke zuba wa zuciyoyinsu. Kowanne idonsa ya yi tamkar man gyaɗa a ciki. Bugun zuciyarsu yana bugawa a hankali. Zan iya ce muku suna bugawa kusan a tare. Idanunsu yana ƙiftawa a hankali tamkar ba za su rufe ba. Numfashinsu yana fita a hankali tamkar ba sa cikin duniyarmu. Sun ɗauki tsawon minti 7. Kanan Basma ta yi ajiyar zuciya ta sunkuyar da kai. Shi ma Yaya Aryan ajiyar zuciyar yayi cikin wani irin murya kamar yana raɗa ya ce, "Basma, kin fahimci abin da nake nufi yanzu?" Murmushi ta yi kawai bata ce komai ba. Wayar Basma ce ta yi ringing. Yaya Shirem ne ya kira ta. A wannan lokacin sai ta ji sam ba ta ji daɗin kiran nasa ba, kamar ba za ta ɗaga ba. Sai ta ɗauka suka gaisa. Yau hirar nasu sama-sama suka yi. Hakanan ta ji ba ta son magana da shi. Bayan ta gama ta kashe wayar. Juyowar da za ta yi sai ta ga ba Yaya Aryan a gun. Gabanta ne ya faɗi. Ta fara tunanin ko ta ɓata masa rai ne akan ɗaukar wayan. Miƙewa ta yi ta hango shi can yana wasa da ganyen wata bishiya.
Wurin ta ƙarasa ta ce, "Yaya Aryan." Da sauri ya juyo, idanunsa ya kaɗa yayi ja. Yayi ja. Kan ta kuma magana ya ɗaura hannunsa bisa leɓensa ya ce, "Shh, kin gama wayan?" Cikin yanayin rashin jin daɗi ta ce, "Eh, amma ka yi haƙuri." Murmushi yayi ya ce, "Haƙurin me zan yi? Ai baki yi laifi ba. Da mijinki kike waya fa, to me zai sa raina ya ɓaci?"